بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah godiya marar iyaka da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 17 ga watan Safar a shekara ta 1442 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne 5 ga watan 10 a shekara ta 2020 a lissafin miladiya. Wannan shine zamanmu na biyar a tattaunawa da muke akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'anarta da falalarta da matsayinta a musulunci, da kuma tarihin waɗanda suke inkarinta, ba su yadda da ita ba, ko ba sa kafa hujja da ita, ko ba su ɗauke ta a maɓuɓɓuga da za a ɗauko shari'a ba, da kuma irin shubuhohi da suke kafa hujja da su da martani da malamai suka yi musu. To a yau insha Allahu ta'ala za mu shiga magana ta tarihi ɗin, wato tushe na tarihi na inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce tarihi na mafara inda aka faro inkarin sunna. Abinda yake da muhimmanci a wannan muhadara da muke yi shine tattaunawa akan tarihin inkarin sunna a matsayinta na maɓuɓɓuga ta shari'a. Wannan shine asalin abin da za mu mai da hankali a kansa, ma'ana inkarin sunna min haithu hiya masdarun min masadir tashri'i. Wannan shine abin da za mu fi mai da hankali a kansa. Don haka ba za mu tsaya ba da misalai da suka zo a tarihi ko a littattafan hadithai na wasu mawaƙif fardiyya, wato halaye na ɗaiɗaikun mutane da suka ɗauki wani matsayi dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a zamanin rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kansa. Wasu malamai da suke rubutu a wannan ɓangare na tarihin inkar sunna sukan fara ɗauko shi daga irin waɗannan halayen, su ce ai inkarin sunna ya faru ma tun daga zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a kawo misalin a Dhul Khuwaisira at-Tamimi, wanda lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hukunci na raba ganima, rabon bai masa ba, kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai adalci ba, ya yi adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka yi ƙoƙarin da yunƙurin za a far masa a kashe shi wannan mutumi daga Khalid ibn al-Walid, kamar yadda ya zo a wasu daga cikin riwayat, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, ku saurara, daga tsatsan wannan mutumi akwai wasu mutane da za su fito, kuma ko masu tunani irin nasa, shine dhi'i ba lalle ana nufin zurriyarsa da 'ya'yansa ba, masu tunani irin nasa akwai waɗanda za su fito, kuma sai siffanta siffar da ta zo a wasu riwayoyin a harkar abin da ya shafi matsayin khawarijawa da siffofinsu, cewa suna karanta Alƙur'ani, Alƙur'anin baya ƙetare maƙoshinsu saboda ba sa fahimtarsa, kuma suna fita daga addini irin yadda wato abin harbi ke fita daga jikin abin da aka harba, mana in ce kibiya take fita daga abin da aka harbe shi a farauta. Wannan dai hadisi na san kun san shi. To wannan irin abin da ya faru a tarihi na ɗaiɗaikun mutane, wani ko a gaya masa Wani hukunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai yadda da shi ba, kamar kissar Zubair ibn al-Awwam da al-Ansari da muka bada misali makon da ya gabata, ko kuma wannan abin da ya faru na shi Dhul Khuwaisira. To irin waɗannan ban sa su cikin ni abin da mahangar da nake fahimta cikin wannan tattaunawa tamu ta maganar inkarin sunna ba. Inkarin sunnan da zan mai da hankali a kansa shine inkarin sunna inkaran mumanhajan, wato inkari da yake manhaji ne na masu inkarin a matsayin ba su ɗauki sunna ɗin a matsayin masdari daga cikin masadirar tashri'i ba, mana ba su yadda da sunnar a matsayin ita ce za a ɗauko addini daga gare ta ba. In mun lura da irin waɗannan misalai na ɗaiɗaiku, ai ba irin wannan ba ne. Wani ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani hukunci, sai hukuncin bai masa ba, ko saboda rashin sanin nassoshi da suka tsoratar akan saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wato wani son zuciya dai a wannan lokaci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganin matsalar take, don haka zancenta ya wuce. Da haka irin waɗannan misalan ba sai mun kawo su a nan ba, ba su ake buƙata ban ana tattaunawa akan inkarin sunna. Kamar da na ambata dai, muna magana insha Allah akan ma kana min inkari sunnati mumanhajan, ma sara aqidatan li fi'atin aw ta'ifatin aw firqatin muayyanatin, abinda zai zama aqida ce na wata ƙungiya da wata firqa ayyananniya cewa ga matsayinta dangane da sunna. To su kansu waɗannan ɗin, amma kun fahimci zancen da nake yi insha Allah, wato ba ɗaiɗaikun halaye ba su za mu yi zance ba, ƙungiyoyi musamman da aƙidunsu ne ƙyamar sunnar ko rashin aiki da sunna. To su kansu wannan za ka iya kasa su kashi biyu, ba iri ɗaya ba ne. Akwai waɗanda suka ƙirƙiri wasu usul aqadiyya, wato wasu ginshiƙai na aƙida da ƙungiyarsu take tafi a kai, kuma wannan usul ɗin su ne dalili a wurinsu, su ne asali, sawa'un sun samu wani abu da yake ƙarfafar wannan aƙidar tasu a ƙur'ani ko a hadithai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba su samu ba. Waɗanda suke da wannan sukan ƙyamaci kuma su yi watsi da wani hadithi da zai zo in har ya saba ma tafiyarsu, in har ya saba ma tafiyarsu. To wannan shine halin da yawa daga cikin firak da za mu zo mu tattauna a kansu, kamar Khawarijawa da Mu'tazila da Shi'a da sauran ashabul kalami waɗanda suka bi hanyoyi na ilmul kalam. Dukkaninsu waɗannan suna da wasu usul ne, usul ɗin sun saba wa sunna, amma su sun yadda da waɗannan usul ɗin. Ko ai duk kun fahimci usul ɗin, ma'ana suna da ginshiƙai na addini da wasu matakai da suka gina addininsu a kai, suna tafiya a kansu, ko ƙur'ani ya dace da su ko ƙur'ani bai dace ba, ba shine a gabansu ba. Tunda su irin waɗannan ko aya ce ta ƙur'ani ta saɓa wa wannan manufar, to za su yi watsi da wannan ayar. Kun ga ashe su ba maganar inkarin sunna a matsayinta na sunnan ne kawai ba, a'a, inkarin sunna ne a matsayin ta saba ma hawa, ta saba ma bid'ar su, ta saba ma son zuciyarsu. To su ma waɗannan malamai sukan kawo su a cikin wato waɗanda suke inkarin sunna, kuma lallai za su shiga ciki tunda a wurinsu aka fara ganin rena sunnar ma da rashin nuna da ɗaukarta da matsayi wanda har waɗanda ba su ɗin ba suka ɗauka. A nan za ka samu, kamar da na ambata, da Khawarijawa da Mu'tazila da Shi'a da sauran ulama'ul kalam. To za mu tattauna akan waɗannan da matsayin kowanne daga cikinsu dangane da sunna insha Allah ta'ala.
Sannan a gefe na biyu akwai waɗanda su kuma gaba ɗaya sunnar ce ba su ɗauke ta a matsayin source na ɗaukar shari'a ba, ma'ana masdari maɓuɓɓuga da za a ɗauki shari'a, ba ruwansu da ita, sun yi watsi da ita. In ma su ce ƙur'ani kawai suka ɗauka, ko kuma gaba ɗaya ma suna sukan sunnan ne domin ta musu amfani wajen sukar ƙur'ani da sukan musulunci baki ɗaya. To wannan a wannan ajin a nan za ka sa a ada'ul islam gaba ɗayansu, duk maƙiya musulunci waɗanda ba musulmi ba, daga cikin waɗanda suke mustashriqun, orientalists, da kuma ma wanda ba su ba. Duk wanda yake baya son musulunci, in ka ga yana sukan sunna, to suka yake na asali gaba ɗaya bai yadda da ita ba. Hakanan kuma waɗanda ba su yadda da ita a matsayin masdari na shari'a ba bayan suna da awar sun yadda da Alƙur'ani. To wannan shi ma za mu zo mu je a tarihinsu, wani abu ne da ba a taɓa samun sa a gun wata fi'a ba kafin su gaba ɗaya, domin duk waɗancan kamar na ambata mana, da Khawarijawa da Shi'a da Mu'tazila, suna amfani da wasu hadisai, suna amfani da wasu hadisai waɗanda suka dace da tafiyar da suke kai ta bidi'a. Amma in ka zo kan su 'yan ƙur'aniyun, ai da irinsu da mustashriqun, ko da dama mustashriqun su ba musulmi ba ne, kuma ba aiki suke lada ƙur'ani ko hadisai ba. To da irinsu da 'yan makarantar irinsu kamar aqlaniyun da modernist da waɗanda ake ce ma rationalist, waɗanda suke gwada abu da hankalinsu, duk waɗannan za mu zo mu tattauna a kansu da tarihinsu da waye ƙirƙiro tafiyar duka, insha Allah an yi haƙuri, kowanne ɗaya da ɗaya za mu bi mu tattauna a kansu. Ina so ne mu fahimci cewa kamar da na ambata mana a farkon wannan tattaunawa, wannan lecture tamu ba wai lalle ta zama ko lecture ce ta ɗaliban ilimi za su ji wani abin da ba su taɓa jinsa ba. A'a, ni abin da ya fi damuna shine mu a cikin gida mu ɗora kanmu akan fahimta mai kyau dangane da sunna ɗin. Yawwa, mu dawo mu yi ta'asili, mu fahimci wai ita sunnar ma meye ita, ta yadda in za mu ba ta kariya mun san me muke karewa, in ana sukanta mun san daga ina sukan zai fito. Da yanzu in muka gama tattauna akan tarihin kowace ƙungiya da yaushe ta fito da kuma waye ya assasa ta da alaƙarta da hadithai da alaƙarta da sunna, wannan mataki suka ɗauka dangane da sunna, insha Allah duk lokacin da ka ji wani suka dangane da sunna za ka iya aje shi a ajin da ya dace, sai ka ce wannan suka ne na 'yan kaza, kuma su ga irin in muka zo kan raddi za a ɗauko hanya mai sauƙi na kowane ɓangare da za ka yi musu raddi ba tare da ka sha wahala ba. Domin in baka fahimci wannan tarihin ba, za ka iya amfani da wata hujjar da ba mahallinta ba ne ga wanda kake magana da shi, ko ya zama gaba ɗaya ma wannan shi ai ya yarda da wannan wani ɓangare ne bai yarda ba, ko kuma gaba ɗaya bai yarda ba ne kwata-kwata. In ku ka riga ka san tarihinsa da mawkifinsa dangane da sunna ɗin, to za ka san yadda za ka yi mu'amala da shi. Da haka dai ta'asili nake so mu na tarihi da kuma wannan abu da aka yi wa tattaunawa tamu ta tarihin ce, musamman dangane da waɗannan firƙoƙi. Zan fara da waɗannan firƙoƙi na musulunci da ɗaɗɗu, saboda mun yi maganar tarihi kuma mu ga alaƙar yadda su waɗannan mutane suka kauce daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, suka rabu da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aƙidance, a ibadance, a mu'amalance, a aikace, insha Allah ta'ala. Zan fara da khawarijawa. Khawarijawa ana kiransu khawarijawa, al-khawarij, saboda fitarsu daga ɗa'ar shugabanni. Musamman an samu wannan aƙida tasu farko ta fito zamanin da aka yi fitina, ma'ana lokacin da aka yi rigimar da ta auku tsakanin ɓangaren Aliyu da ɓangaren Mu'awiya, wanda ake ce ma ɓangaren Uthman radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Lokacin da aka yi wannan fitintunu, An kai ga matakin a yi sulhu. Na san ɗaliban ilimi duk sun san wannan kissar da aka sa mutum biyu, Amr ibn al-As da Abu Musa al-Ash'ari, su yi abin da ake kira at-tahkim. Kun san da yadda abin ya faru sakamakon kisan Sayyidina Uthman, lokacin da 'yan tawaye suka zo daga Kufa da Basra da kewaye, suka shigo har garin Madina, lokacin da yawa daga cikin sahabbai suna aikin haji, suka shigo gidan Sayyidina Uthman suka kashe shi a cikin gidansa. Wannan shine tawaye na farko a tarihin musulunci, a ce daga cikin musulmi su yi tawaye ga shugabansu. A wannan mataki ba a kai ga maganar fito da aƙidu ba, magana ce da aka samu asalinta daga wani Bayahudi, Abdullahi ibn Saba, da ya da'awar ya musulunta a zamanin Sayyidina Uthman, ya shiga cikin musulmi yana sukan Sayyidina Uthman, yana aibata shi, yana aibata salon mulkinsa, yana cewa Sayyidina Uthman yana fifita 'yan ƙabilarsa, 'yan Banu Umayya, da maganganu dai irin waɗannan, wanda aka ya riƙa zagayawa gari-gari, ya je Kufa, ya je Basra, ya je Misra, inda dai ya karɓu da Yaman, suka karɓi wata magana tasa, har ya zama cewa an fara sakin baki akan shugabanni. Daga wannan wuri ne aka fara samun waɗannan matsaloli. Tarihinsa kenan. Zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar babu waɗannan irin abubuwa sam sam. Al'umma kai a haɗe, duk abin da khalifan musulmi ya faɗa shine limamin sallah, shine kuma khalifa, shine mai hukunci, shine alƙali, irin da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. To haka Uthman ɗin ma yake, haka Aliyu radiyallahu ta'ala an, haka Al-Hasan ibn Ali, duka khilafatun nubuwa suka tafi a kanta. To ba wannan zancen nake so mu tsawaita ba, amma lokacin da aka kashe Uthman, waɗanda suka kashe shi da aka yi mubaya'a ga Sayyidina Aliyu sai suka koma ƙarƙashin Sayyidina Aliyu suna goyon bayansa. Sayyidina Muawiya lokacin yana gwamna a Sham, da aka aika masa su zo su yi da'a su yi mubaya'a, ya ce su ba za su yi mubaya'a ga Aliyu ba har sai ya kama waɗanda suka kashe Uthman, ko dai ya miƙa su gare su ko ya musu hukunci. Duk da kun san wannan, mun sha tattaunawa ko a darussa daban-daban. To wannan abu ya kai ga ba a samu yarjejeniya ba, har abu ya kai ga ɗaukar makami. Da farko dai an yi yaƙin Jamal, da Aisha da Talha da Zubair da suka tafi daga Makka suka je Basra don su yi sulhu tsakanin Aliyu da gefen su Muawiya a wannan karo. Abubuwa ma'ana kai su yi magana akan jinin Uthman dangane da waɗanda suka kashe Uthman a kama su. Wannan masu kisan Uthman ɗin suka koma suka ƙulla fitina bayan an yi yarjejeniya da daddare, suka zo gefen su Talha da Zubair suka kawo hari dan abu ya rincaɓe. Abu ya rincaɓe kuma aka yi yaƙi, shine ake kira yaƙin Jamal. Ana kiransa yaƙin Jamal saboda Aisha radiyallahu ta'ala anha akan raƙumi ta tafi. To wannan bayan wannan kuma aka zo aka yi yaƙin Siffin. Siffin, yawwa. To a nan ne wannan matsala ta auku, ta a zo a tattauna a kawo mutum biyu, wannan ɓangaren su kawo mutum ɗaya, wannan ma su kawo mutum ɗaya don a yi sulhu. To wannan sulhu shi ake ce ma at-tahkim, shi ake ce mene? Tahkim, shine arbitration. A zo a tattauna a yi sulhu tsakanin wannan ɓangare da wannan ɓangare, ga wannan wakili daga nan, ga wakili daga nan. To sai aka samu wasu daga cikin magoya bayan Aliyu suka ce, yaya Aliyu zai yadda da hukuncin mutum biyu ya bar hukuncin Allah? Ai hukunci na Allah ne. Aliyu, wannan mataki da ka ɗauka, suka gaya masa, ka kafirta don ka bar ƙur'ani. Sai suka ce sun bar ɗa'a ga Aliyu, suka saɓule ɗa'a ga gare shi, suka ce gefen Mu'awiyan ma kafirai ne, gefen Aliyu ma kafirai ne, dukkaninsu sun kafirta saboda sun yi aiki ba da ƙur'ani ba. Domin sa mutum biyu su hukunci, wannan canja hukuncin Allah ne. Haka ƙwaƙwalwarsu ta ba su, haka suka fahimta. To wannan ba ƙissar Khawarija zan bayar da tsawonta yadda suka taso ba, Tunda zancen mu akan alaƙar su dangane da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce za mu tattauna insha Allah. To a lokacin da suka kafirta su, suka yi hijira, suka koma wani gari ana ce masa Alharura. Alharura shi yasa ake ce musu Alharuriya, mutanen da suka koma Harura'a ne, Harura da madda. To a nan kuma har aka yi yaƙi da su bayan Sayyidina Aliyu ya tura Ibn Abbas ya tattauna da su, aka yi munakasha da su da ilimi, ya kawo musu ayoyi da hadithai, suka fahimta, wasu daga cikin suka tuba, wanda ba su tuban ba kuma suka koma, har sai da aka yi yaƙi da su a garin Nahawand, har aka kashe da yawa a cikinsu. A nan ne har Sayyidina Aliyu ya kashe wani daga cikin waɗanda ya zo da siffar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa za a same shi da gundulmi a hannunsa, kuma da aka kashe shi har Sayyidina Aliyu ya sujada ta shukur cewa shine a lokacinsa aka kashe wannan mutumi. Wannan duka siffofi ne na khawarijawa. Wannan in an ce khawarijawa su ake nufi. Daga baya aƙidu kuma suka zo suka ƙara gina, suka haɓaka, kamar da kuka sani duk abu in ka ji ya faru ba rana ɗaya aƙidunsu suke ginuwa ba. Yawa wani lokaci ko a cikin firƙoƙi a tarihin kana karanta za a ce firƙa kaza ko ƙungiya kaza ta kafu ne sakamakon biyayya ga wane lokacin da ya tawaye ga malaminsa wane. To kaga tawayen nan lokacin da ya ba lallai zama dukkan aƙidun wannan tafiyar sun gama kammala ba, wasu sabubban suna zuwa daga baya da za su sa aƙidun kuma su kammala. To haka su ma khawarijawa daga baya waɗannan aƙidu nasu suka kammala. Al-Baghdadi a cikin Alfarqu Bainal Firaqi yana cewa lalle yana daga cikin abin da khawarijawa suka tafi gare shi, kuma kamar ijma'i ne na malaman tarihi da malaman firaq duk sun ambaci wannan, cewa khawarijawa duk da ƙungiyoyinsu, dukkan ƙungiyoyin in ka tara su wuri guda, suna da aƙidar cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama adalai ne kafin a yi wannan tahkimi ɗin, kafin a yi tahkim. Ma'ana sahabbai adalai ne, mutanen kirki ne, amintattu ne, musulmi ne, muminai ne, waɗanda ya cancanta a karɓi maganarsu ce. Amma kafin a yi wannan tahkim, ku riƙe kalmar tahkim, ba sai na sake fassara muku ba, ma'ana tattaunawa sulhu nan da aka yi da ɓangaren Ali da ɓangaren Mu'awiya. Amma bayan tahkimi to ba adalai ba ne gwargwadon mawƙifin da suka ɗauka. Bayan da aka yi tahkimi to sun kafirta, sun kafirta Uthman, sun kafirta Aliyu, sun kafirta wato Ashabul Jamal wanda suka halarci yaƙin Jamal, da Aisha da Talha da Zubair, duk kafirai ne a gun khawarijawa. Yawwa, da kuma mafi yawan sahabbai wanda suke nan a lokacin da aka yi tahkimi, da su hakamai ni ɗin, su mutum biyun dawa-dawa, Abu Musa al-Ash'ari da Amr ibn al-As, dukkan su kafirai ne a gun khawarijawa. Wa man radiya bit tahkim, da duk wanda ya yadda da wannan tahkimin ma, wa sawwabal hakamaini, ya ce kuma abin da waɗannan mutum biyu suka yi daidai suka yi, ko ya ce ɗaya daga cikin su daidai yayi, to duk wannan a wurin su kafirai ne. Kaffaruhum, sun kafirta su ne bida'awa annahum khalafu amrallah. Da'awarsu a nan ita ce waɗannan mutanen gaba ɗaya sun saba wa umarnin Allah cewa in an yi saɓani a koma littafin Allah. Ku duba ku gani, an yi saɓani a koma littafin Allah, sai suka yi hukuncin duk waɗannan ba su yi hukunci da hukuncin Allah ba, don haka sun kafirta. Wannan shine tarihin wanda ake cewa mene? Khawarijawa. Daga baya wasu aƙidu kamar da na ambata sun zo. To tun da kuwa sun kafirta sahabbai bayan tahkimi, to daga nan za ka fahimci matsayinsu dangane da hadithan da sahabbai ne suka ruwaito. An fahimci wannan? Wannan shine dalilin da yasa malamai suka sanya su. Wasu akwai masu cewa ma ai ba dalili ko ba buƙatar a sanya khawarijawa a cikin masu inkarin sunna, saboda ai suna hujja da wasu hadithai, kamar hadithin la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Ba khawarija suna amfani da shi ba?
Suna hujja da shi cewa duk wanda ya zina kafiri ne. To amma kaga ai saboda ya dace da manufarsu ne, shi yasa na ambata mana wannan ku riƙe yadda ba wai gaba ɗayan sunna suke inkari gaba ɗaya, ba su yadda da ita a matsayin masdari na tashri'i ba, amma inda ya dace da son zuciyarsu za su iya ɗaukowa. Amma kuma wancan ƙaulin ma akwai shi lokacin da aƙidu suka tattara, kamar da za mu zo mu ji na cewa suna inkarin sunna ɗin. Don haka yayin da suka yi wannan muruƙi, suka yi watsi da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hadithan sahabbai, duk sahabin da yana nan da rai aka yi tahkimi to ya kafirta inda ya yarda da wannan tahkimi. Don haka hadithansa da zai ruwaito to ba abun a karɓa ba ne. Zaka shi yasa zaka ji hadithan sahabbai da yawa ba sa amfani da su, sai inda ya dace da wani abu na son zuciyarsu. Kuma suka ƙi karɓar riwayarsu, suka ƙi karɓar dukkan abin da aka ruwaito cewa fuqaha'ul ummati, malaman fiqhu na wannan al'ummar, sun yi dabtinsa, sun haɗa shi, sun tsara na hukunce-hukuncen fiqhu wanda aka ruwaito daga wato sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wannan duk ba za su karɓa ba, saboda waɗanda suka ruwaito su wane ne? Sahabbai ne, domin kuwa sun kafirta su. To su waɗannan daga cikin aƙidun khawarijawa sun halatta, ya halatta hatta annabawa su yi kabira. A wurinsu kabirar zunubi ba haram ba, ma'ana ba abu ne da ba zai yiwu ba a gun annabi. Annabi zai iya yin saɓan Allah, kabira min kaba'ir zunubi, a ƙaƙidar su waɗannan mutane. Kuma suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne wajen isar da alƙur'ani kaɗai. Ku ga wannan, shi ma ku fahimce shi, ku riƙe. Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ake nufi da ma'asumi? Ma'ana baya zunubi, ko in ce ta wannan ɓangaren, a in ana zancen iblagi ko tabligi, ana nufin an Allah maɗauki ya tsare shi daga shigar da wani abu ko a shigar masa wani abu cikin saƙon da aka aiko shi da shi. Kuma sannan ma'asumi ne ƙari akan wannan, ma'asumi ne wajen aikata zunubi, baya zunubi kaba'ir, ko Allah maɗauki kuma baya tabbatar da shi akan wani abu da ya na kuskure ko sagha'ir, Allah yana gyara shi, yana gyara masa. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, ko kun san wannan. To su agun khawarijawa kabira ta ma'ana za ta iya aukuwa, ba wai ta halatta ba, za ta iya aukuwa daga annabi. Sannan kuma ma'asumiyarsa, a ce shi ma'asumi ne, wato isma ɗinsa ta taƙaita ne akan isar da alƙur'ani. Da haka in ba alƙur'ani ba, babu zancen ma'asumi a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai ya faɗa kenan za a iya bincikawa, ko zai iya zama ba daidai ba, zai iya yin kuskure. To kaga wanda yake da wannan aƙidar, akwai buƙatar ka fahimci lokacin da kake magana da irin wannan wajen wacce irin mahanga ko matsayi ne da shi dangane da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga masu aƙidar khawarijawa suna nan kuma yanzu sun ɗauko su ma yaƙi, suna taimakawa masu wannan aƙidar ta ƙur'aniyun, saboda dama ta dace da wannan aƙida tasu ta inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jumlatan. To shine suna sawa yawa annabi sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne a isar da Qur'ani, ko? Sannan suka ce har yanzu la yaltafituna ila sunnati al-mukhalifati fi ra'ayihim li zahiri al-Qur'ani. Duk wani hadisi da ya saba wa zahirin alqur'ani to ba sa aiki da shi. Kun ga ashe ba qur'aniyun ne kawai suka fara wannan irin zancen ba. Shi yasa yanzu akwai wani mutumi daga ya je ƙasar khawarijawa ya karatu a zamanin yanzu, yana nan a Najeriya, yana ta bathin shubuhohinsa, yana ta yadawa, saboda sun haɗu daidai da alƙur'aniyun ɗin a wannan aƙida, tunda yana kan mazhaba ta khawarijawa waɗannan. Don haka suka ce duk wani hadithi da duk wata sunna, ko da mutawatira ce, in dai ta saba wa alƙur'ani to za su yi watsi da ita. Don haka a aƙidar su ba sa jifan wanda aka kama da zina.
Baya, saboda sun ce wannan a hadisi ya zo ba a Ƙur'ani ba. Aƙidar Khawarija ba su yadda da rajumu ba, ba sa rajumu, amma kuma suna yanke hannun ɓarawo. Idan aka kama ɓarawo sun yadda a yanke hannunsa, amma kuma yanke hannun nasa daga ina? Sun ce hannu tun daga kafaɗa ya fara. Sunna ta zo da a yanke iya wuyan hannu ko? Wannan shine kuma ra'ayin malaman fiƙihu. Su kuma a gunsu in an ce hannu gaba ɗaya za a guntule. Sannan kuma ba zancen nisabi, komai ƙanƙantar abin da aka sata to sata ce, don haka za a yanke hannu. Wani ita ce aƙida, saboda sun ce abin da ya sanya wannan nisabin ko abin da ya sanya wannan mahallin inda za a yanka duka a hadithai ya zo. Wannan su kuma ba sa aiki da su. لأنهم لا يرون حجية للسنة الصادرة عن الرسول صلى الله عليه وسلم، إنما الحجة في مذهبهم للقرآن وحده. قرآن كوي سكي كفا حجة دشي a aƙidarsu. Don haka sannan har yanzu wajen gudanar da mulki sun ce ya halatta manzo ya zalunci, ma'ana ba wai ya halatta in yi ba komai ba. Muna nan muna zancen aljawazul aqli ne, mana ai yajuzu wuqu'uhu mimma yajuzu wuqu'uhu la yakunu mustahilan ala nabi. Dan kana karanta littafin aqida a babin haƙoƙin annaba ana faɗan cewa ma yajuzu lahum ko wa ma yastahilu. Akwai abin da ya halatta, ma'anan halatta ana nufin aljawazul aqli, ma'ana yajuzu an yasdura minhu, ya halatta a hankalce zai iya aukuwa daga gare su. Ku gane wannan, ba aljawazu shar'i ake nufi ba. Ai mun sha wannan zance, ina jin ko bambance tsakanin aljawazul aqli da kuma aljawaz ash-shar'i. To su a wurinsu ba abin mamaki ba ne annabi a matsayinsa na shugaba ya yi zalunci a aƙidar su khawarijawa. An yawa ala rasul yajuzu jawazu ala rasuli nafsihi an yajura wa yadilla fi sunnatihi, wato ya zalunci ya kuma karkace daga sunna, shi ma ya halatta, zai iya aukuwa ya kauce wa sunna. Kuma suka ce ba wajibi ba ne a yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wajibi ba ne, kawai wajibi ne a gaskata shi a iya ƙur'ani. In ya zo da alƙur'ani to wajibi ka gaskata kai da'a, amma in ba alƙur'ani ba, ba wajibi ba ne kai masa da'a. In ka ga dama za ka ce ba za ka yi ba. Duna ma shara'ahu min sunnati, banda abin da ya shar'anta a sunna wanda a ganin su ta sabawa alƙur'ani. Wannan in kuka ji wannan ra'ayin sai ku ji mafi yawan 'yan bidi'a, ba iya khawarijawa ba, sun tafi tare da khawarijawan akan wannan ɓangare, ko ba sa ganin tilas ne sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a komai. In ka zo gurin banda shi a za mu zo mu zancen su, su ma zama zancen su da tarihin su, zancen su na daban. Akwai waɗanda kamar ƙur'aniyun ɗin da makamantansu da za ka ga cewa suna ganin ba wajibi ba ne abu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai iya abin da ya zo a cikin alƙur'ani. Za mu zo duka dai mu ji insha Allah. Kamar yadda a Mu'tazilawa aka samu kissar da na sha baku labari ta Amr ibn Ubaidin dangane da hadithin As-Sadiqul Masduq, ina jin kwanan nan ma mun sake nanata shi. Abin da suke aikatawa dangane da hadithai wanda suka sabawa ra'ayinsu, dama za su ce ko ƙarya ne ko su yi tawilin su ko kuma dama gaba ɗaya su yi watsi da su kamar da na ambata. Don haka mawqifin khawarijawa minas sunnatin nabawiyya ya fito ne daga wannan matsayinsu dangane da sahabbai, irin yadda za mu ji dangane da Shi'a, matsayinsu dangane da sahabbai, tunda suka kafirta sahabbai, kuma sahabban nan su suka nakalto wannan sunnar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban nan kuma sun kafirta, don haka babu point na a karɓi sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda sahabbai ne suka ruwaito ta. Fahum yukaffiruna aglab sahaba, musamman Uthman da Aliyu, kuma suna hukunci akan duk al'umma kafirai ne sai wanda ya ɗauki ra'ayinsu. Wannan tarihin khawarijawa kenan, kuma dama haka suke har zuwa yanzu. In ka samu mai aƙida irin tasu haka za ka gan shi.
Ko dai ka zama tare da shi a fahimtarsa 100%, kar ku saba a komai, in ba haka ba zai kafirta ka. Shi yasa a zamanin nan akan samu masu irin wannan ra'ayin, ka ji sun ce wai duk duniya yanzu ba musulmi ma saura su. Na taɓa ku yi labarin wasu ko a nan wata tattaunawa da muka yi, su biyu suna zaune suke hira cewa yaya ne yanzu, ya duniya take? Suka ce a yanzu duniya gaba ɗaya kowa ya kafirta, saura ni da kai. Akwai dai wani mutum ɗaya mun ji labarinsa a Indiya, mutum ɗaya. Wannan aƙidar in ta shiga mutum fa baya jin komai ɗar a zuciyarsa na kafirta kowa, kawai gaba ɗaya kowa kafiri ne sai shi kaɗai. To wanda ya kafirta sahabban Annabi, ya kafirta Aliyu a gaban Aliyu, ba bayan rayuwar Aliyu ba, a gaban Aliyu ya ce masa kafiri, to kuma waye ya rage? A gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin su wani ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kai adalci ba, to waye rage? Tsaurin ido da rashin kunya kowa za su yi wa. Kuma duka akan bidi'a ne, akan manufofin da ba su da asali, su suka kirkiro su, su suka gina su, su kuma suka ɗauke su a matsayin asalin da in an saba su za su fidda mutum daga addini. Wannan dai kaɗan ne daga cikin abubuwan, da ba tattaunawar tamu tana da alaƙa ne da asalin aƙidar khawarijawa da tarihinsu ba. Wannan ɗaliban ilimi su koma cikin littattafai na alfiraq za su gani, tunda ita ce ƙungiya ta farko da ta ɓalle daga mainstream Islam, daga musuluncin asali, musuluncin da manzon Allah suna bar al'umma a kai. To wanda suka fara ɓantarewa suka zama daban su ne waɗannan da ake kira khawarijawa a wannan zamani da muka ambata na wannan tarihi. Allah ya tsare. Don haka kamar da na ambata, suna cewa yahkumuna alal ummati bil kufri, khasatan man iqtarafa dhanban yarawnahu kabiran. Duk wanda ya aikata zunubin da su suke ganin kabira ne, to ya kafirta. Daga cikin aƙidunsu, duk wanda ya aikata zunubi in yana cikin kaba'irul zunub, to wannan kafiri ne. Zaka wurinsu duk wanda ya zina ya kafirta, kafirci na barin musulunci. Ba zancen in ya tuba ya dawo a abin nan, ba zancen wai ya abin nan imaninsa yana nan, in an je kiyama Allah ya yafe masa in ya ga dama. Duk a wurinsu babu wannan. Sun ce wajibi ne Allah ya masa hukunci, ya kafirta, ya bar addinin musulunci gaba ɗaya, shi kafiri ne. Ba gado tsakaninsa da 'yan uwansa, ba a masa sallah, ba a komai, duk alaƙa ta mumini ba a yi da shi saboda ya aikata zunubi. Don Allah, wannan aƙidar rahama ce ga musulunci ko azaba ce? Idan aka ce da ana wannan aƙidar, da musulunci ma bai zo mana ba mu. Dan samun wanda bai kabirar ba har ya jihadin ya taho, har ya kawo, har a ta yada addini, duk ba za a samu ba. Yanzu musulunci ya ƙare, don wanda za su iya shi 'yan kaɗan ne. To wannan dai su ne khawarij. Me kike cewa? A'a, akwai tuba, akwai tuba, amma ba in an mutu ba. In dai an mutu kawai ba magana, dawwama za a wuta. Amma kafin mutum ya mutu, in ya tuba ya daina, shikenan. Yawwa. Don haka ba sa karɓar hadithai sai 'yan kaɗan, kuma hinken nan ba su da yawa, kuma nadirai, hadithan da kawai suka dace da mazhabarsu da kuma wato usulinsu kamar da na ambata. Kuma ya zama cewa wajibi ne ya zama wannan hadithin an ruwaito shi ne min qibali a'immatihim fil firqati wal i'tiqad, sai an ruwaito shi ta hanyar shugabanninsu a aqida. Amma duk hadithin da ba a ruwaito ta hanyar shugabanninsu ba, to shi ma ba za su karɓa ba. Kun ga sharuɗan suna da yawa. Allah kyauta. Wannan su ne khawarija kamar da na ambata mana, ba sa aiki da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma illa kamar da na ambata sukan kafa hujja. Dan wani zai iya ce maka, to ya za ku ce ba sa aiki da hadithai, gashi suna kafa hujja? To shi yasa na kawo muku hadisi misali ɗaya da sukan yi hujja da shi, hadithin misali la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Ai mun sha zance akan wannan hadisi ko, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zina yayin da yake zina baya yin zinan nan alhali shi mumini ne. Sai suka ce ashe kenan kharaja min al-imani wa sara kafiran. Sai suka fassara shi da cewa kafiri ne shi. Wannan shine aqidar wasuwa khawarijawa. Yawa, amma malaman musulunci tun daga sahabbai sun ba da fassara na wannan hadisi, ma'ana Ba zai zama mai kammalallen imani ba, ko imaninsa mu'aqqat ne, ana cire shi. Har Ibnu Abbas ke cewa ana sa shi ya zama zilli, kamar inuwa a kansa, lokacin da ya gama abin da yake na zina a mayar masa. Amma lokacin da yake zina laisa kamilal imani, shine abin da malamai sukan ambata da dai tattaunawa masu yawa akan wannan, domin dole ne a yi taufiki da shi da sauran hadithai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa ai an samu waɗanda an kama su da zina, an samu waɗanda aka kama su da sata. Kabira ne ko ba kabira ba ne? To ka hukuncin ridda musu ko hukuncin mai musu? Ba hukuncin ridda aka yi musu ba. Yanzu wanda aka yi bulala, hukuncin mai aka yi masa? Haka horo ne, ba magana ce ta ya kafirta ba. Inda wanda ya zina kafiri ne, ya bar musulunci, to da kashe shi tilas za a yi, musamman wanda bai taɓa aure ba misali, shine misalin zai hau kansa, dan kar a ce to ai rajumu fa. To rajumu shi ma ai hukunci ne na hududi, ba na kafirci ba ne. Yawwa, kuma akwai san bambanci tsakanin kisan da aka yi wa mutum haddan da kuma kisan da aka yi masa riddatan, ko wanda ya karanta littafan fiqh ya san bambancin waɗannan. To yanzu mu je kan firka ta biyu, saboda ba tsayawa za mu tsawaita akan kowanne ba. Su ne Shi'a. Za mu yi akan magana akan Shi'a, za mu zo kan Mu'tazila da duk sauransu insha Allah, ɗaiɗai da ɗaiɗai har na zamani ɗin duka kowanne. A dama ba a yau ba. Eh to na Shi'a ma ba za mu iya gama yanzu ba. Za mu ɗan yi muƙaddima dai akan meye Shi'ar, meye ginshiƙan nata la'alla, sannan sai mu zo kan matsayinsu dangane da sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Na san dai da yawa daga cikinku da ɗaliban ilimi da kuma ma waɗanda dai suke halartar karatutuka sun san ko suna da wayewa alal aƙalla da ilmami ko da gwargwadon hali ne dangane da me ake cewa Shi'a. Shi'a, lafazin Shi'a a asali daga tashayya'a ko shaya'a, ma'ana fati, 'yan goyon baya, 'yan rakiya, 'yan taimako, mataimaka, magoya baya, mutanen 'yan jam'iyyar wane. Duk wannan fassarar ta shiga, shine ma'anar Shi'a. A waɗanda ana amfani da wannan lafazi akan waɗanda suke da'awar cewa su suna goyon bayan Aliyu da kuma Ahlul Baiti, kuma suna kan abin da suke kai a da'awarsu, suna taimaka musu a siyasarsu da manufarsu da sauransu. Duk da cewa wannan lafazi a lokacin da aka fara amfani da shi, lokacin da aka yi fitinar can da nake ambata muku ɗazu, lokacin da aka yi rikici tsakanin gefen Aliyu da gefen Muawiya radiyallahu ta'ala anhum ko anhuma, dukkanin wannan ɓangare ana ce musu Shi'a. Ana ce wa ɓangaren Aliyu a ce musu me? Shi'atu Ali. Ɓangaren Muawiya ma haka ake ce musu Shi'atu Uthman, ko a ce musu Shi'atu Muawiya. An fi ce musu Shi'atu Uthman ko Uthmaniyya, saboda suna kare jinin Uthman ne, shi yasa ake kiransu da wannan. To duk wannan lokaci ana faɗi. Sannan kuma ka bambance da abin da za ka riƙa karantawa a cikin littattafai na riwaya ko littattafan malamai, hatta malaman sunna, da za ka ji an ce wane fihi tashayyu'un, ko wani rawi mai riwaya a ce wane fihi tashayyu'un, akwai shi'anci tare da shi. To in a cikin wannan mutane ne na can zamanin baya aka ce wane akwai tashayyu'i tare da shi, abin da ake nufi fifita Aliyu akan Uthman. Abin da aƙidar Ahli Sunna ta tafi a kai shine falalar sahabban nan na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗannan shugabanni, to tana tafe ne irin yadda suke a tarihinsu na shugabanci. Bayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan annabawa baki ɗaya, domin daga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a falala sai annabawa irinsa. To in aka fito daga annabawa, duk wanda ba annabi ba ne, min al-awwalina wal akhirin, afdaluhum shine Abubakar radiyallahu ta'ala an. Amma annabawa sun fi Abubakar.
An fahimci wannan? Wani ita ce aqidar Ahlus sunna. Duk annabi daga Annabi Isa zuwa can baya har zuwa Annabi Adam, duk sun fi Sayyidina Abubakar, domin su annabawa ne, zababbun Allah, Allah ya musu wahayi. Amma Sayyidina Abubakar, saboda shi kuma a cikin al'ummar fiyayyen manzo yake, shi yasa duk a sahabbai babu sahabin da ya kai shi. Ma'ana sahabban Annabi Nuhu da sahabban Annabi Musa da sahabban dukkan annabawa, in dai mutum ba annabi ba ne shi ma, to Sayyidina Abubakar ya fi shi. An fahimci wannan? Wannan kuma saboda nassoshi da suka zo akan wannan. Bayan shi sai Umar, sai Uthman shine na uku, sai Aliyu. To a gun masu tashayyu'i, wancan ƙaramin tashayyu'i da akan faɗa da zaka riƙa gani a ce wane fihi tashayyu'un, malam wane da ɗan shi an ci tare da shi, to shine fifita Aliyu, shi ya canza, maimakon Uthman shine na uku sannan Ali, sai ya ce maka Aliyu sannan Uthman. To wannan shi ma shi'a ce a gun malaman sunna, musamman zamanin riwayoyi zaka ji an ce wane fihi tashayyu, to abin da ake nufi kenan. Amma ba shi'anci bi ma'ana tashayyu'i na rafidanci da ya zama mai aƙidu da za mu zo mu ji ba. Shi shi'anci mai waɗannan aƙidu daban-daban da suka saba ma asalin musulunci, to in ka ji an ce wane fihi tashayyu'un, ba irinsu ba ne. Za in rafidi ne, za a ce rafidiyun khabith, sai a ce ba za a karɓi hadithinsa ba. Amma lafazin shi'a shi kaɗai ba shi ne ke nuna cewa kowanne shi'a rafidi ba ne. An fahimci wannan? Musamman dai a wancan marhala. Amma a zamani irin namu da muke ciki, ko da ke bai kamata mu tsallake zuwa har zamanin mu yanzu ba, ya kamata mu faro daga zamanin bayan da aƙidun suka fara a me zan ce cumulating har su haɗu, har su zama, wato su tattaru su zama wani dunkule guda na aƙidu. Shi'anci, in aka tambaye ka yaushe shi'anci ya fara a matsayin tarihi, to baka ba da wata ansa guda ɗaya ta marhala ɗaya a ce rana kaza ne aka fara tashayyu, kamar da za a ce ranar da aka yi tahkimi aka fara samun khawarijawa, ko duk da su ma khawarijawa akwai masu cewa an samu khawarijawa zamanin manzon Allah, sai a kawo misalin Dhul Khuwaisira. Malamai suna cewa a'a, Dhul Khuwaisira na'am yayi wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi za a samu masu siffa irin ta khawarijawa za su fito ta ɓangarensa ko magoya bayansa, amma baya nufin abin da ake nufi da khawarijanci istilahan cewa akwai shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan to shi'a, in lafazin shi'atu fulan ko a ce shi'atu Aliyu ne, to an same shi ran da aka yi tahkimi, shi ma ana cewa shi'atu Ali, to amma kuma ana cewa ma shi'atu Uthman. Don haka lafazin shi'ar ba shi kaɗai ne ba. Amma dangana kai zuwa ga Aliyun ko Ahlul Baiti har ya zama an fito da wasu aƙidu, to wannan ya bi stages ne, matakai matakai aka bi, ba rana ɗaya abin ya faru ba. Shi yasa in ka tashi kana so ka yi bayanin me ake nufi da shi'a, tunda wanda za mu tattauna a kansu su ne waɗannan shi'a ɗin, musamman ithna ashariya da suka fi yawa yanzu, to definition ɗin da za ka bayar shi ne ba kawai ka ce magoya bayan Aliyu ba, domin duk mai son Aliyu ko mai goyon bayansa ba shi'a ba ne, ba lalle ne, domin dukkanmu nan muna son Aliyu, muna goyon bayansa, amma kuma ba shi'a muke. Don haka ashe goyon bayan Aliyu ba shine shi'anci ba. Shi'anci da za a kira shi'anci shi mai waɗannan aƙidu shine da'awar son Ahlul Baiti da itiƙadin imamancinsu. Yawwa, domin wannan shine fundamental a cikin harkar tashayyu'i, aƙidar cewa su daga Aliyu zuwa ‘ya'yansa 13, akwai wance 11 ko in ce 10, wanda aka same su dai da rai sun rayu hakikatan. A gunsu waɗannan shi'a suna cewa waɗannan duka imamai ne, kuma wajibi ne a yi musu da'a. Na farkonsu shine Aliyu, na biyu Hassan ɗan Aliyu, sai Husaini ɗan Aliyu, sai Ali ibn al-Husain shine ake ce Zainul Abidin, sai kuma Muhammad ibn Ali ibn al-Husain shine ake ce ma al-Baqir, sai kuma Ja'far ibn Muhammad shine ake ce ma as-Sadiq, sai kuma Musa ibn Ja'far, sai Ali ibn Musa, sai Muhammad ibn Ali, sai Ali ibn Muhammad, Sai Alhassan ibn Ali al-Askari, shi kuma sai suka yi da'awar ya haifi ɗa sunansa Muhammad ibn al-Hassan, shine Imam Mahdi na ƙarshe. Kun lissafa 12 ko ba ku lissafa ba? 12 sun cika. Yawwa, Aliyu, a maimaita, Hassan, Husaini, Ali ibn al-Husain, huɗu kenan, Muhammad ibn Ali al-Baqir, Ja'far ibn Muhammad, Musa ibn Ja'far, Ali ibn Musa, Muhammad ibn Ali, sai Ali ibn Muhammad. Mun ji 10 kenan. Sai kuma Al-Hassan ibn Ali. Al-Hassan ibn Ali shi ake ce ma Al-Askari. To shi kuma suke da'awar ya haifi ɗa. Me yasa nake cewa suke da'awar? Saboda wannan ɗan tatsuniya ne, tatsuniya ce, ba a haife shi ba, babu shi, ba a taɓa yinsa ba. Yawwa, amma su suna da aƙidar yana nan an haife shi, ya ɓuya tun yana jariri shekara 2, ana tsoron azzalumai, wai aka je aka ɓoye shi, har yanzu bai fito ba. Amma sun yi imanin cewa ƙur'ani da muke karantawa yanzu to ba shine ƙur'anin gaskiya ba. Ƙur'anin gaskiya babu wanda ya rubuta shi sai Aliyu, shi da hannunsa shi ya rubuta shi da bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya karɓa daga Jibril. Shi kuma da ya haɗa ƙur'anin, wai ya zo da shi gun Abubakar da Umar, sai suka ce a'a, wannan ƙur'anin mu ba falalar mu a ciki, je ka, ba mu yadda da shi ba. In ji su Shi'a haka suke cewa. Don haka sai suka kore shi Aliyu da ƙur'aninsa. Shine sai ya tafi ya koma da shi gida, sai ya bar wa Fatima. Shine da Fatima ita kuma da ta zo rasuwa ta baiwa ‘'ya'yanta, wannan ya riƙe, ya baiwa wannan, ya baiwa wannan. Waɗannan imamai da kuka ji na ambata su 11. To har suka ce Alhassan Askari, wanda shine dai wanda aka san ya rayu, shi kuma wai ya ɗauka ya ba wannan ɗan nasan ɗan shekara 2, ya ajiye ya ɓoye. Shi kuma shine Mahadi, shi zai zo kafin kiyama, shi zai zo da wannan ƙur'anin sannan a aiki da shi. Amma malamansu sun ba su fatawa, ku riƙa karanta wannan ƙur'anin na hannun sauran musulmi don kar a zage ku a ce ba ku yarda da shi ba. Ku riƙa karantawa dai, amma haƙiƙanin ƙur'anin asali to yana nan a wurin Mahadi, sai daga baya in zai zo kafin tashin kiyama zai zo. In ya zo kuma zai fara rusa ɗakin Ka'aba, yaƙi Larabawa gaba ɗaya, sannan kuma ya zo ya kawo ƙur'ani sai a fara aiki da shi. Zai zub da jini sosai, an ce ma ba zai fito ba sai an ga jini a ɗakin Ka'aba. Wannan ita ce sharaɗinsa na fitowa. Zai je kuma Madina ya sa a fito da Abubakar da Umar daga cikin kabarinsu, za a fito da su ɗanyu kamar yau aka binne su, sai ya sa a gicciye su, a tsire su, a ɗora musu zunuban dukkan al'umma tun daga zamanin Annabi Adamu har tashin kiyama. Wannan duka a rubuce ke a cikin littafin Shi'a. To wannan Shi'ar ita muke magana akai, Shi'a da take da wannan aƙidu da suka halatta wa mutane yin mutu'a. In kai mutu'a sau ɗaya kana da ladan Husaini, in kai mutu'a sau biyu kana da ladan Hassan, in kai mutu'a sau uku kana da ladan Ali, in kai sau huɗu kana da ladan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ladansa. Waɗannan abubuwan su suke zuga mutane su je su ta wannan zinar, ana kiranta mutu'a. To banda wannan akwai aƙidar Mahadiyya, kamar na ambace ta tunda mun yi zancen Mahadi, cewa wajibi kai imani da Mahadi, shine na ƙarshe zai zo bayansa. Kuma yanzu suna nan ma a zamani yanzu ma har waya ane masa, har Husainin ma za ku gani, ba ku gani ba kwanan nan a lokacin abin nan a wannan watan na Muharram an yawo da shiga bidiyoyi nan da yawa. Yanzu ai shi a ba ɓoye take ba, kana zuwa YouTube za ga komai abin da suke da wani abin da suke ranar Ashura, da malaman su suna tara su su ce gashi nan an sa SIM card ana kiran Husaini, ka zo ka ceci al'umma, bala'i ya yawa a duniya, ya Aba Abdullahi. Haka to wannan fa shine wannan irin abin shine zaka samu a ce ga mutum mai karatu wayayye mai ilimi, ko wani lauya ko likita, wai a ce ya shiga Shi'a. Galibi kuma dama jahilci ne kan ɗauki mutane, saboda sun ɗauka wannan ita ce mazhaban Ahlul Baiti, saboda an suranta musu cewa ai sahabbai azzalumai ne, sun goyi bayan shugabancin azzalumai, an danne Ahlul Baiti, don haka waɗanda ake ce ma Ahlus Sunna ɗin nan su suka goyi bayan zalunci.
Su suka kashe Husaini, su suka yi kaza da kaza. To irin wannan tatsuniya ko ana gaya wa mutum ya ɗauka haka ne cewa Shi'a ita ce goyon bayan Ahlul Baiti, sai ya ɗauka wani abu ne. Amma in dai Shi'a a karance za ka yi ta, to wannan shine Shi'a. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu, Allah ya shiryar. To lokaci ya riga ya tafi. Akwai wasu aƙidun da sun bambanta da sauran musulmi, su ne waɗannan kamar da na ambata. Akwai aƙidar tsina. Kun taɓa jinta? Aƙidar tsina, wai yumɓu, taɓo da aka halicci ɗan adam da shi. Sun ce taɓan da aka halicci ɗan Shi'a da shi daban, da taɓan da aka halicci Ahlus Sunna da shi shi ma daban. Amma wai a cikin tarihi an samu wani mix up haka, sai aka suka cakuɗe, sai aka kasa bambancewa. Shi yasa in ka ga mutum yana aikin kirki, in Ahlus Sunna ne, to saboda jini ko taɓan shi'anci ne na jikinsa, shi yasa ya zama mutumin kirki. Wannan wani zai ce, kai, wannan zancen ku anya da gaske ne? Wallahi haka suka rubuta abinsu. Yau haka suka rubuta. Wasu abubuwa ne da dama hankali ba zai karɓa ba. To akwai dai abubuwa da yawa da waɗannan aƙidu daban-daban waɗanda su ne dai ake ce ma shi'anci a wurinsu. Kuma dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai ne in ba kaɗan daga cikinsu ba. Sun ruwaito daga Ja'far Sadiq, yana nan a cikin Alkafi nasu, cewa kanan nasu ahla riddatin ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam, mutane bayan manzon Allah duk sun zama riddaddu, illa thalatha, a wata riwaya sai mutum uku. Abun mamaki, ba su sa Aliyu a cikin mutum uku ba. Wasu na ganin kawai ai dole dama da shi a ciki, amma dai a nassoshin da suka zo ba sunansa a ciki, sai suka cire suka kawo sunayen wasu. Da dai aƙidu da yawa haka nan. Alƙur'ani na gaya mana matsayinsu. To tattaunawar mu da za ta zo insha Allah shine matsayinsu dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu haƙuri sai mako mai zuwa insha Allah za mu tattauna akan matsayin Shi'a dangane da hadisai ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya ƙara tabbatar da mu a shiriya, ya kuma shiryar da wanda suka karkace daga wannan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.
Sanda lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu hukunce-hukuncen da aka aiwatar
Na'am.
wacce ta shari'a ce ba ta cikin Qur'ani, kamar yankan hannu, kamar yankan hannu sanadiyar sata,
Na'am, ban gane ba. Eh.
da kuma abin da ya shafi da kuma abin da ya shafi watan jifa ga wanda ya zina, musamman ga yankan hannu ga wanda ya sata.
Mun yi magana ɗazu ai. Eh. Na'am.
To su Khawarijawa game da yadda muka ji daga cikin karatu yanzu, daga nan suke yankawa, sabanin yadda manzon Allah yake yanka daga wuyan.
Na'am.
Wannan baya nuni akan cewa suna ƙaryata manzon Allah da kansa takanas, ba ma wai sahabbansa ba, shi karan kansa kamar sun ƙaryata shi kenan fahimta ta.
Na'am. Na'am. Eh. To ai dalili su ba za su ce maka sun karyata manzon Allah ba. Su ai cewa manzon Allah ne ya ce ai hakan shine ba su yadda ba. Ka gane? Ai riwayar ce, su ai kuma suka ruwaito cewa manzon Allah ya ce, ai sahabbai ne. To a nan hukuncin sai ba wai sun yadda annabi ya ce sun ki ba, tare da cewa za su iya faɗin hakan. Aƙida irin tasun tun daga wancan wanda ya zo gun annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo ya ce bai yadda ba, ai kaga ba abun mamaki ba ne in annabin ma ya faɗa su ce ba su yadda ba. Amma dai wannan mahangar tasu ta maganar sahabban ne, tunda sahabban kafirai ne, to ba za su ruwaito abin da su za su karɓa ba. Ka fahimci abin? Yawwa. Na'am. Wa alaikum salam. Eh, akwai Ammar ibn Yasir, akwai Salman al-Farisi, akwai Al-Miqdad ibn al-Aswad. Wannan su ne mutum uku da suka yarda da su, su ne musulmi. Sauran ba su ai ban kawo ba ne saboda akwai riwayoyi daban-daban, wasu su sa mutum bakwai, wasu mutum su sa mutum 11. Yawwa, riwayoyin daban-daban ne. Allah ya kyauta. Barakallahu fikum.